Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Ashraf, kashi na 56. Inna, dan Allah ki ƙyale yarinyar nan haka, wannan ai za ki karya mata ƙashi. Zulfa kenan tana tura baki. Gobe za a yi sunan ‘yarta, Inna ke yi wa ‘yar wanka, amma kullum sai ta yi ƙorafi, daga ta ce kaza sai ta ce kaza. Inna, ya isa haka mana, haba. Ita yadda hannun Innar ke da kaushi ma take tsoron kada ta ɓata wa ‘yarta skin. Inna ta fusata da yadda Zulfa ke mata tsawa. Wai ni za ki yi wa rashin kunya, Zulfa? Akan ‘yarki na fara yi wa ‘ya'yan Attahiru wanka ne? Tahlil dai mom ɗina ce ta masa wanka ba ke ba. Zulfa ta faɗa tana juya fuska. Walidi! Walidi! Inna ta fara kiran yaron da ya rako ta Abuja, wanda Tahir ya ce wa Zulfa ƙaninsa ne, don kuwa kamanninsu da yaron har ya ɓaci. Walid da ke wasa da Tahlil a falo ya shigo yana cewa, "Inna, gani." Inna ta nuna shi ta ce, "Daga kan wannan har autan Indo babu wanda ban yi wa wanka ba, kar ki kawo min rainin hankali a nan." Zulfa ta kalli yaron sannan ta kalli Inna, me take nufi? To Inna, Tahlil daban, ƙannen Tahir daban. Uban waye ce miki Walidi ƙanin Tahir ne? Walid ya tsaya kallon su. Kwanan nan ya gama secondary school, kuma sarai ya san da cewa babansu na da wata matar a Abuja, shi yasa ma baya zuwa musu sai ƙarshen wata. To Zulfa, ranar magana a yi ta. Idan Attahiru ba shi da zuciya, ni zan faɗa miki gaskiyar da yake ɓoye miki. Zulfa ta gyara zamanta da kyau tana kallon Inna. Wannan da kike gani shine ɗan farin Attahiru. Bayan shi akwai ƙannensa maza huɗu. Dukkansu kuma suna cikin ƙoshin lafiya. Zulfa ta kwashe da dariya. To ai sai ta yi dariya mana, tunda Inna comedy ta fara. Inna, na jima da sanin ba sona kike ba, amma wannan ba shine zai sa ki yi wa mijina sharri don ki haɗa mu faɗa ba. Inna da ranta ya gama ɓaci ta ce, "Kai, kira babanku ka ce ya zo gida, ina neman sa." Walid ya ciro wayarsa aljihu ya danna wa Tahir kira. "Baba, wai Inna ce take son magana da kai." Ya miƙa wa Inna wayarsa. Zulfa ta dinga kallon su kamar suna acting film. Har Inna ta gama maganar ta Zulfa bata ce komai ba. Miƙewa ma ta yi ta ɗau wayarta ta bar musu ɗakin. Ƙayyisa ta fito daga wanka ta kalli ɗakin Ashraf. Kwana 3 kenan da suka tashi babu Ashraf, kuma lambobinsa ba sa shiga. Babu wanda ya tambaye ta maganar Ashraf, wannan ya sa ta yi tunanin ko ya musu sallama kafin ya tafi. Jikin Dad ya yi sanyi, yanzu bai cika magana ba. Idan ta sauka gaishe shi, daga gaisuwa shi kenan baya sake cewa komai. Kamar tafiyar Ashraf ya ɗebe masa sauran farin cikinsa. Yau za su yi POP, kuma yau sunan 'yar Zulfa. Ƙannenta sun zo daga Jos jiya da yamma, amma a gidan Abba suka sauka. Zuwa za ta yi ta karɓo certificate kawai ta dawo gida. Ba ta jin ma za ta iya tsayawa a yi hotuna, amma ta sani su Zaidu ba za su bar ta ba. Bata nuna musu akwai matsala ba, don kuwa Zaidu bai san da maganar bidiyon Ashraf ba. An sace babbar wayarsa ranar da suka yi graduation ɗinsu a Federal Poly Bauchi, kuma bai sayi wani ba har yanzu, kwana 2 baya hawa social media. Kafin ta gama shiryawa Zaidu ya kira ta, wai suna hanya za su zo su ɗauke ta. Ta gama shiryawa ta fito, ta samu Mom a kicin ta gaishe ta, ta ce mata ƙannenta na hanya, daga nan za su wuce wajen POP. Mom ta ce Allah ya bada sa'a. A gaishe da Daddy idan ya tashi, Mom ta ce zai ji. Gaisa za ta wuce Mom ta ce, "Zainab, ki dawo da wuri saboda ki samu ki je sunan 'yar Zulfa. Ba zan iya zuwa na duba ta ba. Bayan suna idan jikin daɗin ku yayi sauƙi sai na je." Gaisa ta ce babu komai. Ba a jima ba Zaidu ya kira ta, ta fita ta same su a waje. Shi da Aliyu suka shiga tsokanar ta, ex corper, ex corper, ta dinga murmushin yaƙe. Ita kaɗai ta san me yake damunta. "Are you okay?" Khalifa ya tambaya bayan sun sauka a motar. "Yes," ta faɗa tana avoiding idonsa. Ba ta son ya mata kallon tausayi, ya mata kallon da ni kika aura ba Ashraf ba, da duk wannan bai faru ba. Suna karɓan certificate ɗinsu, hotuna kaɗan ta yi ta ce za ta je gida. Zaidu wai a'a su tsaya, ai ba a gama program ɗin ba. Khalifa ya ce su je gida kawai. Kaisa za ta je gidan suna. Kaisa ta kalle shi ta ce, "Thank you." Ya girgiza mata kai alamar babu komai. Duk wani shige da fice da ake a gidan Zulfa bai dame ta ba, in fact ba don Hajiya ta zo ba maganar taron sunan ma ba za a yi ba. Daurewa kawai take amma zuciyarta kamar zai fashe. Jiya baccin kirki bata iya ba. Wai Tahir na da yara biyar? Ɗaya, biyu, uku har biyar? Ita da take gadaran Tahlil da Yasmin ne 'ya'yan Tahir, Ashe yaranta na da step brothers har biyar? Dole ya ce mata baya son haihuwa da yawa mana, tunda yana da wasu 'ya'yan. Ba don Hajiya ba, da ba ƙaramin yaƙi za a tayar ba a gidan. Jiya tana cikin yi wa Tahir masifa Hajiya Halima ta shigo gidan ita da Maryama. Tahir ya fita ya basu waje. Ita yanzu bata san menene gaskiyarsa ba. Ce mata yayi kafin ya aure ta ya auri maman su Walid kuma sun rabu kafin ya aure ta. Amma kuma abin bai kama mata hankali ba. Ta dai ji shi ne kawai. Idan ma ya rabu da matarsa kafin ya aure ta, me yasa ya ɓoye mata 'ya'yansa? Saboda me? A cewarsa wai saboda zafin kishinta. Hajiya ce ta gaya mata maganar da ya hana ta bacci tun jiya. To da kike ta masifar, uban me za a miki? ‘'Ya'ya biyar fa Hajiya yake da shi bai faɗa mini ba. Ta nuna biyar ɗin da hannunta kamar hakan zai jaddada wa Hajiya yawansu. To sai me? Mun ce miki maƙaryaci ne, dukiyarki yake so. Kika ce mana kin gani kin ji za ki iya. Amma Hajiya. Babu amma Zulfa, akan Tahir babu abin da baki faɗa mana ba ni da mahaifiyarki. Ba don yaya mai kuɗi ba, kina ga zan ƙara shiga lamarinki ne? Ki kimtsa kanki a yi taron sunan lafiya gobe. Duk wani tsiyarku idan mutane suka tafi sai ku yi. Hajiya, a fasa taron nan, ba zan iya ba. Zan wanke ki da mari idan baki nutsu ba. Kin ga yaya mai kuɗi na can yana fama da jikinsa, ba za ki zo ki jawo masa wani tashin hankalin ba. Kina da labarin abin da Ashraf ya yi ai. Zulfa ta fashe da kuka. Hajiya ta ce, ai Zulfa, yanzu kika fara kuka, ba Tahir ba? Ni matsa in duba jaririya, ta mangaji Zulfa ta wuce cikin ɗaki. Hajiya ta mata kara, don yau da ake suna ma tun safe ta zo gidan tana kula da abubuwan da ake yi. In dai taro ne a bar wa Hajiya Halima Wali, za ta handling komai ya tafi da kyau. Photoshoot da za a yi ma ita da jaririyar da Tahlil duk fasawa aka yi. Mai hoto ya zo, Zulfa ta ce ba za ta fito ba. Da Hajiya ta mata maganar sai ta ce a barta, ba za ta iya ba. Kafin ta haihu ba abin da bata tsara ba, ai za a yi kaza da kaza a sunan ‘yarta, sai gashi komai ya ruguje. Tana ganin mutanen ma ranta na sake ɓaci, ji take kamar ta fasa ihu. Ƙarin abin takaicin ma sai ga saƙo daga wajen Dad, an kawo mata sabuwar mota har gida. Kowa ya shiga murna yana Allah shi albarka, ita kuma sai kuka. Akan maganar motar nan ba irin maganganun da bata gaya wa Dad ba. An kwantar da Dad a asibiti ko leƙa shi bata yi ba. Tana zaune a gida tana ƙorafin saboda rashin lafiyar Dad babu wanda ya zo duba ta. To wai ma Dad ne ya saka wa kansa rashin lafiyar? Na shiga uku ni Zulfa. Haka dai aka yi taron suna aka watse. Ita uwar taro ko kaɗan bata ji daɗin taron ba. Kai haihuwar ma da na saninsa take. Ta tsani kanta, ta tsani ‘yar da ta haifa. Washe gari da safe gida ya watse, ita da Inna suka kama drama a gidan. Ta rantse ba za ta ba wa Safiya Yasmin nono ba, ga yarinya sai kuka take. Tahir bai kwana gidan ba, don haka Inna ta sa Walid ya kira mata shi. Ba zan ba ta nono ba, ka kai wa uwar ‘ya'yanka na ƙauye ta shayar da ita, Zulfa ta faɗa tana kallon idon Tahir. Maƙaryaci kawai, Tal. Tahir ya wanke ta da mari, ya jawo gashin kanta da ya sha kitson cuku da ta yi na suna. Tahir, ka sake ni, ka sake ni. Listen to me Zulfa, kin ga iya tsawon zaman mu ban yarda da raini ba, don haka yanzu ma ba zan lamunta ba. Kin san halina, bana magana biyu. Za ki shiga ɗakin Inna ki karɓi Nana Safiya, ki shayar da ita, kina ji na? Hawaye suka zubo mata, murya a shaƙe ta ce, na ji. Ya hankaɗa ta ya ce, saura kuma ki fita a gidan nan ki gani, zan nuna miki asalin waye Tahir. Bai tafi ba sai da ya ga ta miƙe ta shiga ɗakin Inna. Yau ne za a yi taro da board members saboda a tsige Mr. Abdulwahab a kujerar CEO a ɗaura shi. Ashraf baya nan, sannan Dad ba lafiya, kuma har yanzu ba a faɗi ko an sauke Ashraf ba ko ba a sauke shi ba. Kujerar chairman na nan ba kowa, wannan ya ba wa sauran board members damar cin karensu babu babbaka. Bai so asirinsa ya tonu ba, ya fi so sai an tabbatar da shi a matsayin CEO kafin ya faɗa wa Zulfa yana da wasu yaran. Don yana da niyyar kawo babban ɗansa Walid Abuja ya sa shi a university, sai gashi Inna ta kwafsa masa. Ko da yake babu abin da Zulfa za ta iya yi, ya riga ya dasa mata tsoronsa a zuciyarta. Idan ya hau matsayin nan komai ma ya faru, shares ɗin Zulfa dai nasa ne yanzu, don haka shi ma yana da ta faɗa a Wali Group. Umar ya zauna gaban Dad, Mom ta hana shi wa Dad maganar Wali Group kada a ɗaga masa hankali, amma wannan maganar yana ganin dole a yi ta. Sai dai kuma bai san ta ina zai fara ba. Cikin 'yan satin nan jikin Dad sai a hankali. Tafiyar Ashraf ya saka wa Dad damuwa sosai. Nunawa yake bai damu da barin Ashraf gidan ba, amma ya damu matuƙa. Sun yi maganar a fita da shi, amma ya ƙi, ya ce babu inda zai je. Ko ya fita ko bai fita ba, idan da rabon zai samu lafiya zai samu a nan. Sun jima suna zaune, sun ɗan taɓa hira sama-sama, har lokacin kuma Umar bai iya faɗin abin da ya kawo shi ba.
Gani yake duk ta inda ya kawo maganar, ran Dad zai ɓaci. Magana akan Tahir ko? Umar ya ɗan waro ido waje, ya aka yi ya sani? Har yanzu akwai masu kawo min gulma ai.
Dad ya faɗa yana murmushi mai ciwo. Alhaji, ban san ya za a yi ba, kashi 70 na board suka voting ɗinsa. Umar, Dad ya haɗa hannunsa biyu yana murza su a hankali. Rayuwar nan ba komai ba ne. Wali Group da duk wani dukiyar da na tara ba za su mini amfani ba idan aka shigar da ni cikin ƙasa. Kana ganin ba don Allah ya kawo mini wannan jarabawar ba zan zauna a haka ne? Da har yanzu ina nan ina fafutukar neman dukiya, neman abin duniya baya taɓa isan mutum. Ya nuna ƙafarsa ya ce, wannan jarabawar ba ƙaramin ni'ima ba ne a gare ni. Saboda ba ni da ƙafa Umar, na taƙaita saɓon Allah, kuma na yi ƙoƙari matuƙa wajen tsaftace dukiyata, sai dai abin da ya fi ƙarfin ikona. Ya yi shiru, sai can kuma ya ci gaba da magana. Suna yana da tasiri a rayuwar ɗan adam. Yadda ake kirana da suna mai kuɗi, haka Allah yake yalwata min a duk abin da na sa a gaba. Asara kan asara na tafka a baya wanda suka fi na yanzu da Wali Group ke fuskanta, amma da izinin Allah ba a ɗaukan lokaci komai yake dawowa. Ya kalli fuskar Umar, amma Ashraf yake gani don shi ɗin ne a ransa. Ashraf, ka nutsu da duniya, duniyar nan ba matabbata ba ce. Duk inda ka kai ga son duniya da ƙyalƙyalin da ke cikinta, tabbas akwai lokacin da ba za su maka amfani ba. Kwanaki Zulfa tana min kukan mota, na tabbata nan da shekaru kaɗan masu zuwa idan aka bata kyautar mota ma babu abin da za ta yi da shi. Ashraf, ban taɓa ƙin ka ba. Akwai uban da zai ƙi ɗan da ya haifa ne? Umar ya ci gaba da sauraron Dad, hawaye na taruwa masa a idanu. Gaskiya dole a nemo Ashraf, kada Ashraf ya rasa damar ganawa da mahaifinsa. Idan kana wasu abubuwan Ashraf, ƙuruciyata nake tunowa. Shi yasa bana so ka yi kuskuren da ni ma na yi. Na sani har da laifina a cikin abin da ke bibiyar ka. Ina fata ya tsaya daga kanka, kada ya bi zuri'arka. Ka ce Zainab ta kusa haihuwa ko? Umar bai san lokacin da hawaye ya zubo masa ba. Gaskiya Dad ba ya da lafiya. Mom ce ta shigo falon ta ce, Umar, yaushe ka shigo? Sai a lokacin Dad ya sake kallon Umar da kyau ya ga ashe ba Ashraf ba ne, Umar ne. Ya ajiyar zuciya ya kau da kansa gefe yana jin kewar ɗansa. Da dare da Umar ya zo duba Dad aka ce yana bacci, ya ce da Mom yana son magana da ita da kuma Zainab. Dukansu uku suka zauna a falo. Umar ya fara bayanin a halin da ake ciki fa ya kamata a nemo Ashraf don Dad yana buƙatar Ashraf kusa da shi fiye da da. Mom ce ta fara magana, ba mu san inda Ashraf yake ba. Ni kaina kullum sai na kira lambobinsa amma ba sa shiga. Tun da ya tafi bai kira ba? Kaisa ta girgiza kai yayin da Mom ta ce bai kira ba, sai dai zan kira Su'ad na ji ko ta yi magana da shi.
Umar ya ce, na san dai ba zai wuce Amerika ya tafi ba, idan da hali ko zuwa za a yi a dawo da shi na dole, gaskiya ya kamata a yi. Maganar da Umar ya yi sai jikin Mom ya yi sanyi, kalamansa sun tsorata ta matuƙa. Umar ya ƙara da cewa, ni ma a ɓangare na zan sa a nema min jirgin ina ya shiga, sannan a ina ma yake, zuwa gobe insha Allahu. A haka suka yi sallama ya wuce gidansa. Mom da Kaisa suka zauna shiru kowa da tunanin da yake. Wannan jinyar ya taɓa Mom matuƙa don yanzu ta daina hantarar Kaisa. Yanzu har girki Kaisa na shiga kicin ta yi musu. Yanzu kan ma idan ba dole ba Mom ba ta son barin kusa da Dad. Jinyar Dad yanzu ko masallaci wani lokaci idan jikinsa ya tashi baya iya zuwa. Amma in dai yana jin ƙarfin jikinsa to yanzu zai ce a tura shi zuwa masallaci. Rashin kuzari ya sa yanzu baya iya controlling ɗin kekensa kamar da. Zainab, Mom ta kira bayan dogon tunani. Kina da international passport? Kaisa ta gyaɗa kai. Na san inda Ashraf zai je. Tunda ta faɗi haka, ta sani ɗin, wa ya san Ashraf sama da ita dama. Washe gari kuwa da Umar ya dawo ya ce tabbas ƙasar Amerika Ashraf ya je. Mom ta ce tana da yaƙinin yana gidan da Dad ya siya mata, wanda ta ba wa Ashraf lokacin da ta tura shi karatu. Na san babu kuɗi da yawa a wajensa, ba zai juri zaman hotel ba, a gidan zai zauna. Zainab za ta je ta taho da shi, Mom ta faɗa tana kallon Umar, ka nema mata visa. Duk abin da suke kitsawa babu wanda ya faɗa wa Dad. Maganar tafiyar Kaisa ma da lokacin tafiyar ta ya iso, ce masa akai Kaisa za ta je gida ta gaida su babanta. Dad ya ce mata idan har ba za ta iya jiran Ashraf ba, zai nema mata yadda za a warware auren su. Cike da kunya Kaisa ta ce masa za ta jira. Kafin Kaisa ta tafi sai da aka samu tabbacin Ashraf yana wajen da Mom ta faɗa. Kaisa bata taɓa fita ƙasar waje ba, sai gashi dalilin Ashraf ta shiga jirgi za ta je United States of America.
Ashraf yana tsaye gaban Detective Oswald yana jin bayani. An samo mutumin da ke jikin bidiyon da aka tace masa, kuma ya ba da information na inda za a samu Chidera saboda akwai gidan da take zama idan ta shigo gari. Shi ma mutumin da ke jikin bidiyon ta masa sata, shi yasa ma ya ba da bayanan da ake buƙata lokacin da aka tambaye shi. Shi ne kuma ya ba da bayani akan tana sai da ƙwaya idan ta shigo, don akasarin abin da ke kawo ta ƙasar ma kenan. Da wannan bayani Ashraf ya yi tunanin kwanan nan zai samu nasara, don kuwa ko a Amerika ko a Najeriya Chidera criminal ce. A gajiye ya koma gida, yunwa yake ji, cikinsa babu komai, ya shiga madaidaicin kicin ɗin gidan ya fara neman abin da zai sa a baki. Babu komai na a zo a gani sai cereal, ya zuba kaɗan a bowl ya saka madara. Duk kuɗinsa sun ƙare a binciken da yake. Editor da ya nemo ya binciko masa asalin bidiyon, dubunnan daloli ya biya aka tace masa bidiyon, aka gano asalin bidiyon da aka yi amfani da shi aka saka fuskarsa. Private investigator da detective da ke masa aiki su ma biyan su ya yi. Cin hanci ba kawai a ƙasashen Afirka ba ne, su ma ƙasashen da aka ci gaban ana taɓawa, sai dai nasun bai kai na baƙaƙen fata muni ba. Yana cikin shan cereal ɗin sai ya fara tunanin gida, ya tambayi kansa ko yanzu Dad ya daina jin haushinsa? Peanut fa, ta yafe masa? Ƙaran doorbell ya ji. Da wuya a zo maka gida babu dalili idan ba masu kawo saƙo ba. Shi bai yi odar pizza ba balle ya yi tunanin delivery ne. Ya ƙaraso bakin ƙofa ya buɗe yana tunanin ƙila dai mai delivery ɗin ne. Behold, sai ga Peanut. Ta shaƙe cikin shigar sanyi, ƙaton jacket, socks ɗin hannu, ga gyale ta sake nannaɗe wuyanta da shi. "Peanut?" Ya kira sunanta da mamaki.
Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.